ونفسه والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها. المقوس بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 16 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi fiqh sunna. Za mu tashi haddul hiraba, hukuncin yan hashi, robalin masu tare hanya. Kamar ka tambaya me ake nuhi da alhiraba, mala ya ce kada ɗari ki tare hanya. Kawai wasu mutane su ja layi ɗaya su tare hanya su kama kamun mutane ko su tsallaka gidajen mutane su rinka kamowa, irin abin da ka faruwa yanzu. Ta'arifuha, definition, bayani na abin da ake kira alhiraba. Mala ya ce alhirabatu hiya khuruju da'ifatin musallaha. Wato abin da ake nuhi hiraba, hitar wata jama'a, shine khuruju da'ifatin, hitar wata jama'a, wani yanki na mutane, musallahatin fi daril islam, da makamai a garin musulunci. Kawai wasu su sai makamai a garin musulmi su koma gehe, li ihdasil faula, saboda kawo rabuwar kawuna. Kawai su ce wala ba su yarda, kowa da kuɗi su ba su da kuɗi, don haka za su hita su tare mutane su ƙwace, ko a'a su kawo wani tashin hankali. Wasafkid dima'i, da zubar da jinainai, su rinka zubar da jinainan mutane. Wasalbil amwali, da ƙwace dukiyar mutane. Wa hatakil aradi, da cin mutunci, cin mutuncin mutane. Kana ji kana gani a tare ka, a baha kashi, a ba matarka kashi, a yi zina da ɗiyarka. Akwai cin mutuncin da ya kai wannan? Wa ihlakil harsi, da halakar da amfanin gona, wan nasli, da dabbobi. Duk tare da wannan shine mutahaddiyatan bizalika. Mala ya ce mutahaddiyatan bizalika din, suna masu jefa ƙalubale da wannan abin da suke yi ga addini, wal akhlaq, da ɗabi'u, wan nizam, da tsari, wal qanun, da dokoki. Suna masu kalubalantar ɗabi'un mutane. Jama'a, duk waɗanda sun kai haka sun lalata ɗabi'un al'umma ko ba su lalata ba? Sun saba tsari da dokoki na shari'a ko ba su saba ba? To idan aka samu mutane sun ja daga sun yi irin wannan, to suna da hukunci a shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah. Me hukuncin wannan? Mala ya ce hukumuha, hukuncin irin wannan mutane su ja daga su rinka cin mutuncin mutane, suna ƙwace dukiyarsu, suna kisa. Mala ya ce wal hiraba min a'zamil jara'im. Ita hiraba, wato hashi, robalin, tare mutane a ƙwace dukiyarsu, min a'zamil jara'im, suna cikin mafi girman bannatoci. Idan ana lissafa abu kaza bannana, abu kaza bannana, to robalin, hashi suna cikin mafi girman bannatoci. Wale za kanat uqubatuha, saboda ma haka uqubar da an kai tattali ga dan hashi ta kasance min aqsal uqubat, tana cikin mafi bushewar uqubobi. Ma'ana in akwai uquba wadda za a ce wannan uquba babu tausayi babu tausayawa, ita ce uqubar da an kawa dan hashi. Ma'ana duk wani sako da ake in kabbi kabbi ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah, zaka ga babu saƙon da ya kai irin ta'addancin da dan hashi yayi, to babu wanda an kawa irin hukuncin da an kai mai. Mika nuna haka? Sai malam ya fara da nassin Alqur'ani don ya gwada ma gogewa ce a fagen fiqh. Ma'ana ya kawo ma Alqur'ani, Allah ya ce kaza, ya kawo ma hadisi, sai kuma ya zo ya gaya ma maganganun sahabbai akan matsalar. Yace qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce innama, sai aka zo da adatu hasarin, abin sani kawai, ma'ana babu wani abu in ba wannan ba, jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu. Shine ma'anar innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, abin sani kawai sakamakon waɗanda suke yaƙin Allah, suke yaƙin manzon Allah. Kuna fahimta? To ya aka yi ka yaki Allah, ka yaki manzon Allah? Suka ce akwai abin da ake kaddartawa, ai inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna ibadallah. Ma'ana an kawo wannan na an ka jingina yaƙin ga Allah don a gwada ma girman ta'addancin da sun kai. Zaka ji Allah na cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina. Sallah ce fa in lam taf'alu fa azanu bi harbin minallahi wa rasulihi. In ba ku bari ba, to ana shelanta muku yaƙi da Allah da manzon Allah. Akwai mai iya yaƙi da Allah da manzon Allah? Duk usulubin Qur'ani yana yin wannan na don a gwada ma bannar jarima ta kai jarima.
Don haka Allah ya ce inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu. Sane dai kawai sakamakon waɗanda suke yaƙuwar Allah, suke yaƙuwar manzon Allah, wa yas'auna fil ardi fasadan, suna watsa ɓanna a bayan ƙasa, an yuqattalu, cewa a kakkashe su. Idan aka kama su kawai za a kakkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqada aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kace hannayensu da ƙafahunansu ta saɓani, a kace hannun dama ƙafa hagu. Allah ya ce aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su da bayan ƙasa gaba ɗaya a kore su. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan abin da an kai musu shine kaskancin da zai same su tun a nan duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira suna da wata irin azaba mai girma. To kun ga dangane da maganar ƴan fashi, Allah Maɗaukaki ga hukunci hukuncin da ya kawo gare su. To dangane da wannan da malam ya kawo ayar, bai tsaya wani abu ba, bai tsaya maganar malaman tafsiri min sun kace ga ayar ba. Kun dai ga kawai Allah abin da ya kawo jeri. Shin wannan jerin zaɓi na an ka basuwa, inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Shin waɗannan za a bi su mataki mataki na koko zaɓi na an ka basuwa? In an kama ɗan hoshi ana iya tsallakewa a yi mai na huɗu, ana iya dawowa na uku, ana iya dawowa na biyu. Bai tsaya wannan bayanin ba, bari ya sada ka da sunnar Manzon Allah ta kwan. In ya haɗa ka da sunnar Manzon Allah sannan ya kawo ma wani bayani. Sai cewa an Anas radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce qadima ala nabi sallallahu alaihi wasallam nafarun min ukalin. Kuna fahimta? Wato wasu mutane sun zo wurin manzon Allah daga Ukul, mutanen Ukul sun zo wurin manzon Allah. Ma'ana waɗannan mutanen da sun ka zo wurin manzon Allah fa aslamu, sai sun ka musulunta. Ku diba yadda wasu suka zo suka yi yaudara. Wannan yake nuna ma manzon Allah bai san gaibi ba. Mutane na sun ka zo da sun ka zo sun ka ce musulunta za su yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe su. Fashtawul Madina, sai yanayin environment na Madina sai yasa suka samu rashin lahiya. Misali, ka zo ga gari baka saba da irin yanayin garin ba, sai ka samu cututtuka a garin. Kun san ana samun irin wannan. Ka zo wani gari ka sauka kwana biyu kwana uku sai masassara ta taso ma, sai a rinka ganin jikinka yana kuraje. Sai a ce to yanayin garin na ko ruwan garin na ko wani abu dai an jarabe ka da rashin lahiya. Lokacin da sun ka samu wannan yanayi na rashin lahiya, fa amarahum an yatu, fa amarahum, sai annabi ya umurce su an yatu ibila sadaka, su je wurin raƙumma da an ka basuwa na zakka. Dama akwai inda manzon Allah ya ware. Duk sanda an haka raƙumma na zakka sai manzon Allah ya ce a tara su nan, sai manzon Allah ya umurce su ya ce to kun gani garin gade ga yanayin da ya same ku, don haka ku je bayan garin Madina ga raƙumma can na zakka waɗanda aka kawo wa wurina. Wa yashrabuna min abwaliha, ku ci gaba da sha, ma'ana aka kai su can suka ci gaba da shan bolullukan raƙumma, wa albaniha, da nononta. Don a gwada ma da nonon raƙumi da bolin raƙumi magunguna na, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Don haka ba rashin lahiya ta kama su ba, manzo Allah ya kai su wurin raƙumman sadaka za ake ba su na zakka, an ka rinka ba su nono, ana ba su bolin raƙumi. Kai mutanenka fa fa'alu, sai sun ka aikata haka sun ka zauna can, fasahu, sai ko Allah ya ba su sauƙi sun ka warke. Ashe kun ga shan magani shari'a ce ko ba shari'a ba? Don haka sai sun ka warke, bayan sun warke fartaddu, sai sun ka yarda. Ka ji dan adam, kai da an ka wa karimci, ka taho kan musulunta, an ka mutunta ka, ka samu jarabawa, an ka baka magani, an ka baka nono, kan rayu kana jin daɗi, bayan ka warke kuma sai sun ka yarda. Wa qatalu ru'ataha, kuma sun ka kashe makiyayan. Sun ka yarda sun haƙo kafirci, sun ka dibi makiyayan waɗanda ka kulan manzon Allah da kiyon raƙumma, sun ka kashe su. Wastaqul ibila, kuma sun ka kore raƙumma sun ka wuce da su. Don Allah, ai ka san dai ba sai an faɗa ma waɗannan ta'addancin su ya wuce duk yadda ake tsammani ba. Wa ba'asa fi asarihim, sai annabi ya tura bayan su, an ka bi bayan su, manzo Allah ya tara sahabbai ya ce a bi bayan su, a bi min su, a kawo min su. To kusan dai sahabbai ba su dawa su ce manzo Allah ba mu gane su ba. Don haka sahabbai sun kai dako sun kabe su. Fa utiya bihim, sai aka zo da su waɗannan ƴan ta'addad. Lokacin da an ka zo da su, faqada aydiyahum, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kace hannayensu, wa arjulahum, da ƙahahunansu, wa sammala ayunahum, annabi ya kwalkwale idanunsu. An hakace hannayensu da ƙafafunansu, kuma annabi yasa an haƙwalƙwale idanunsu. Summa lam yahsmuhum, kuna fahimta? Summa lam yahsmuhum hatta matu, sannan ba a yi musu lalas ba har sun ka mutu. Wato kun san a da lokacin da ba a samu ci gaba irin na yanzu ba, idan barawo yayi sata an ka kace mai hannu, to za a soya mai, sai yayi zahi sai a soka hannun. Don mi? Saboda a tsayar da jini, don in jini ya ci gaba da gudana mi zai faru? Zai mutu. To duk ba a yi musu wannan ba. To wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi.
Mafi yawan malaman tafsiri suna kawo wannan hadisin ne dangane da fassarar wannan aya. Sai dai akwai wasu malamai da suka ce shi hadisin bai da alaka da aya. Kuna fahimta? Suka ce ai abin da ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutanen sun zo sun musulunta, rashin lahiya ta kama su, annabi ya tura su suka je inda raƙumman da an kawo mu manzon Allah na zakka sun ka ci gaba da shan nono da boli. Bayan sun warke suna warkewa duk sun haka shi makiyayan raƙumman manzon Allah. Sun hakwashe raƙumman sun ka tayi. Da sun kai haka sai manzon Allah ya sa an ka bi su an haka musu. To ana kamo su, annabi ya yanke hannayensu da ƙafafunansu, ya kwalkwale idanunsu, an ka shanya su ga rana, an ka bar su haka nan sai da sun ka mutu haka nan. To bayan sun mutu sai an ka turo ayar don ta shafe hukuncin da annabi ya yi na wancan aikin. Kuna fahimtar? Duk da babban malamin hadisi Imam Bukhari a Sahihul Bukhari ya kawo wannan hadisi dangane da fassarar wannan ayar. Kuna fahimta? Ma'ana ayar ta zo na don, kuna fahimta? Hadisin ya zo na don yayi mi, don yayi bayanin fassarar ayar. To wannan tattaunawa ce ta malamai. To ko ka ɗauki waccan fassara ko ka ɗau wannan fassara, waɗanda sun kace shi hadisin ayar ta zo na don ta shahi wancan hukunci, sun kace me hukunci wanda ya ridda? Shine kisa. Kuna fahimta? Me hukunci wanda ya ridda shine kisa. To yanzu abin da sun kai, sun yi ɓannatoci amma kuma sai sun kai ridda. To riddar da sun kai ta shahi duk ɓannatocin, in za a yi musu hukunci za a yi musu hukunci ne na ridda, kawai kashe su za a yi. Kuna fahimta? Misali ɓarawo na ya zo sai ya sata, bayan ya yi sata sai kuma ya kashe mutumin. Sai an haka mashi an haka shi kotun musulunci. Yanzu kotun musulunci za ta ce a fara yanke mai hannu don abin da ya sata ya kai rubu'u dinarin, bayan haka a kashe shi a yi mai kisasi. Za ta ce haka? A'a, za ta ce kawai me ya faru? A'a, ya je ya sace kayan wane, kuma wane ya tashi shi riƙe shi ya soka mai yuka ya kashe shi. Sai kotu ta ce to ai kisasi kawai a kashe shi. Kuna fahimta? Suka ce waɗannan abubuwan an zo ne hadisin ayat ta zo ne don ta shahi hukuncin da an kai wancan, ta tabbatar da mi cewa ga hukuncin da za a yi musu. To amma ayat ta zo da irin abin da hadisin yayi magana. Kuna fahimta? Tunda ayat ta ce innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu an yuqattalu, ɗaya kenan, aw yusallabu, an yi musu salbi ko ba a yi musu ba, aw tuqadda aydihum wa arjuluhum min khilafin, an yi musu wannan ko ba a yi ba, aw yunfaw min al-ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. To yanzu ayat ta yi abubuwan sai sun kace ya to ai akwai bambanci, wanda yayi kaza sai ai mai kaza, wanda yayi kaza sai ai mai kaza. Waɗanda sun kace hadisin fassarar ayan na sun kace mu kalla, ku kalli abin da mala ya ce, sai ce wa qad ikhtalafa al mufassiruna, malaman tafsiri sun yi saɓani fil uqubatil mazkura fil aya, game da uqubobin da anka ambata cikin ayar. An ambaci uqubobi ɗaya ɗaya har guda huɗu. To sai malaman tafsiri sun kai saɓani, wai waɗannan uqubobin hal hiya ala tartibi aw at-tahayyur, shin bisa ga tartibi suke koko zaɓi na? Tartibi ma'ana za a fara wannan sannan wannan sannan wannan sannan wannan, koko zaɓi ne. Kuna fahimta? Koko zaɓi na an ka ba shugaba. Sai malam ya ce to an Ibnu Abbasin, ga ruwaya daga ɗan Abbasin ƙala Abdullahi ɗan Abbas ya ce man shine man shahara salaha fi fi'atil Islam, duk wanda ya fitar da makami a cikin jama'ar musulmi wa akhafa sabila, ya tsoratar da hanya. Na farko ya hitar da makami ya tunkare jama'an musulmi, sannan ya tsoratar da hanya. Ya ake tsoratar da hanya? Shine ka tare hanya, mutane na tahowa ɗaya ka buɗe bindiga ta ɗora ratatatata ka taddan mutane hankali. Kuna fahimta? Kun ga ya hidda makami sannan kuma ya hirgita mutane. Summa zufira bihi, sannan kuma an ka samu an hakama shi, an samu sa'a an kama shi, wa qaddara alaihi, an ka samu iko gare shi. Fa imamul muslimina fihi bil khiyar, shugaban musulmi game da irin wannan yana da zabi, in sha'a qatalahu, in ya ga dama ya kashe shi. Kun ga irin wannan miyayi, bayan ya fito da makami ya tsorata mutane, sannan kuma an ka samu sa'a an hakama shi ba tare da ya tuba ba. To fa imamul muslimina, shugaban musulmi, fihi bil khiyar, yana da zabi ga irin wannan dan robalin dan hashi. In sha'a qatalahu, in ya ga dama ya kashe shi, wa in sha'a salabahu, in ya ga dama ya tsire shi, wa in sha'a qada'a yaduhu wa rijluhu, wato in ya ga dama ya kaci hannu ne ya kaci kafate. Wa bi hadzal qawli qala jama'atun min as-salaf, da wannan fahimta, wannan maganar akwai adadi da yawa na magabata da suke da wannan fahimta. In dai mutum ya fito da makami ya tsoratar da mutane an ka kama shi, to an ba shugaba zaɓi. Kuna fahimta? To kun ga wannan hukunci da malam ya kawo, ya ce wa bihi qala jama'atun min as-salaf, akwai adadi da yawa na magabata in dai ka hidda makami ka tsoratar da mutane an ka kama ka. To kun ga ai nan yanzu makamin ya fi suwa, ya tsoratar da mutane amma bai yi kisa ba.
Kuna fahimta? To shugaba yana da zaɓi. Mi azzaɓi ne? Ko dai ya kashe shi na ɗai kenan, ko shi mi, ko ya tsire shi. In an tsire shi ai an kashe shi. Kuna fahimta? In ya ga dama ya kace hannu ne na dama da ƙafa te, ma'ana ya kace hannun dama ya kace ƙafa hagu ba tare da ya kashe shi ba. Wa qala al-jumhur, amma mafi yawan malamai sun faɗa, sun kace hazihi al-aya munazzalatun ala ahwal. Wannan aya a bisa sabkarwa ce bisa ga halulluka, ma'ana ana dibin mi wanda robalin din mi yayi, ana kallon ta, ma'ana ayat ta sauka ne don ta ba da hukunci hukunci ba hukunci guda ba. To yaya take ba da hukunci hukuncin? Sai an Ibnu Abbasin, an ibn Abbas radiyallahu anhu qala, daga dan Abbas Allah ya ƙara yadda da shi yake cewa fi qudda'i dariqi, ga ƴan robalin masu taron hanya su tare mutane su amshi dukiyarsu, idza qatalu wa akhazul mala, dan robalin in yayi kisa wa akhazul mala kuma ya amshi dukiya, yayi kisa kuma ya amshi dukiya, qutilu wa sulibu, za a kashe shi kuma za a tsire shi. In yayi mi? Idza qatalu wa akhazul mala, idan yayi kisa ya amshi dukiya, ma'ana ya tare ku, ya halbe wani kuma ya amshi kuɗi ne, ko ku a'a ya zo kawai yayi kidnapping ɗin wani, bayan an kai mai kuɗin fansa kuma ya kashe wannan, to in an kama shi za a kashe shi sannan kuma a tsire shi. Ma'ana a tsire shi ga bakin gari a rataye shi, kowa na gani ya zagwanye haka nan, don mi? Don ya zama izina ga waɗanda za su yi irin wannan ta'addanci. Wa iza qatalu wa lam ya'khudhul mala, amma in yayi kisa bai ɗauki kuɗi ba, ba kun san akwai irin waɗannan ba haya kila waɗanda ake ɗauka cewa ga wane ya dame mu, ku zo ku kashe mu na shi, nawa za mu baku. To idan suka zo suka kashe mutum aka kama su, kun ga su ba kuɗi sun ka zo an sa ba, to qutilu walam shine walam yuslabu, ba za a tsire su ba, za a kashe su ba, za a tsire su ba. Wanda shi abin da ya zuwa kawai yayi kisa bai ɗau kuɗi ba, ba za a tsire shi ba. Wa iza ahazul mala, amma idan suka ɗauki kuɗi walam yaqtulu, ba su yi kisa ba, kawai zuwa sun kai sun ka tadda bindigogi, sun kai halbe halbe, sun hakwashi kuɗi. Kuna fahimta? Ko kama mutane sun kai daji da su, bayan sun zo daji sun kai waya sun ka ce akai kuɗi, an haka kuɗi, daga baya an haka musu, kuɗi aidihim wa arjuluhum min khilafin. To irin waɗannan za a kace hannayensu da ƙafahunansu ta saɓani, a kace hannun dama ƙafa hagu. Wa iza akhafu sabila, in suka tsoratar da hanya, kawai motar ku sun ka canka sun kai ratatata da bindiga, kahin ku kawo kuma sai sun ka tsere, sai Allah ya sa kuma an haka musu, walam ya'khuzul mala, ba su karɓi dukiya ba, nufa min al-ard, sai a kore su daga ƙasa, ma'ana a kore su. To wurin a kore su malamai sun yi maganganu, wasu malamai suka ce abin da ake nuhi da nufu min al-ardi, a kore su da bayan ƙasa, shine a kai su a daure su. Wannan ya danganta daga shugaba, yana iya daure shi har iyakar rayuwa ta, yana gwargwadon abin da ake ganin zai tsoratar da masu irin waɗannan ta'addancin. To kun ga yanzu ayar ta zo mana da hukuncin mi? Hukuncin ƴan fashi. Amma in an yi mi? In an kamo su lokacin da suke cikin robalin ɗinsu, sai hukuma ya zama da gaske ta kai, ta yi yunƙuri ta je ta kamo su. To in ta kamo su abin da za a yi musu kenan. In ka yi kisa a kashe ka, in ka yi kisa ka amshi dukiya a kashe ka, a tsire ka, duk garin nan kowa ya gani. Don Allah inda ana yin haka abubuwa na sauƙi ko ba su sauƙi? Amma yanzu mutum zai zo ya halbe ka ya kwashi dukiyarka, daga baya a kamo shi, ka ji jami'an tsaro sun yi hira da shi, ya faɗi ma mutum 10 ya kashe tun sadda ya fara wannan harka, kuma ya tara kuɗi kaza, sai ka ji shikenan ba a kowa magana, shikenan shiru. Kawai an aiki bako, kawai an aiki mi? Ma aiki bawa garin su, shiru. Don Allah an bi a zauna lahiya. Don haka wannan shine hukuncin yan fashi. To wani na iya cewa to yan fashi suna da tuba, tabbas suna da tuba. Ba a rufe ƙofar tuba ga yan fashi ba, amma yaushe ake tuba? Kafin a ƙure. Idan aka roci yan fashi sun ka gama kamansu, abubuwa sun ƙare, sun ka ce sai a ce a yanzu da kaga ta ƙare ma. Kuna fahimta? To shi na nan mala ya ce taubatul muharibina, tuban yan fashi waɗanda suke tare hanya suna buge mutane qabla alqudrati alaihim, kahin a samu iko a kansu. Ana son ne lokacin da suna cikin ta'addancin su ji wa'azi. Kun ga sabanin yan ta'addar da muke da su yanzu. Su yan ta'addar da muke da su yanzu, duk ɗan hashin da kaji ana magana sulhu da shi ba wa'azi ya jiya ba. A'a, kawai shi abin da yake magana ba hatu ba ya taho yayi ba. Abin da ya taho yayi shi na ayi magana da shi da wace hanya da wace hanya aka son ya battarewa a bashi kuɗi sai ya koma wani wuri. Abin da suka yi kenan. Tsakaninku da Allah, in tuba ɗan hashi zai yi, ɗauki misali ma ko gwamnati ta saba mai, in tuba yayi niyya yana hasawa. Dama min yunkura shi wurin yin tuba shine ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah. Don haka ko a yadda ko ka a yadda zai tuba. Amma mafi yawan waɗanda suke ta'addanci suna yi ne sun maida abin sana'a, sai sun ga alamar an yunkura, mutane suna maganganu, an yunkura kamar za a yaƙi wasu, sai su ce in gwamnati ta yadda a yi sulhu, in an yi sulhu za mu yanzu. Don Allah to mu ɗauki misali yanzu, gwamnatin Sokoto ta yi sulhu da 'yan ta'adda, a ina ta yi sulhu da su kenan?
Sai a ce Sakkwato, sai su koma Zamfara. Don Allah, me an bambancin wannan da ruhin duwan yan bori? Kuna fahimta? Amma yanzu in dai ku yan fashi kuke, to ba wai muna nuhin mai sulhu da ku ku aje makamanku nan Sakkwato ku koma wani wuri ku sai makamai ba. A'a, a yi sulhu da ku ku tuban ma Allah. In kuma kun tuban ma Allah, sai ku dawo mu kula da ku, a ga meye matsalolinku, mu mun ka san yadda za mu yi ma mutane. Amma wai ka cimma mutum da bindigogi sun hi guda 100, wai ka ce ka yi sulhu da shi, kuma ya koma daji da bindigogi ne, kuma ku rubutu wai ka rinka bashi kuɗi don ka hi kowa zama gigitaccen mahaukaci. Kuna fahimta? Tsakaninku da Allah, wannan sulhu na? Wallahi shari'ar musulunci bata kosan da irin wannan sulhu ba. Abinda ta sani shari'ar musulunci, sulhu da ɗan ta'adda shine ya tuba. Ya tuban ma Allah. In kuma zaman lahiya za a yi da shi, ko da kafiri ne, in za a yi zaman lahiya da shi, to ba zai sake tadda makami a cikin musulmi ba, zai aji. Wannan manzon Allah ya yi sulhu da ma kafirai da ya same su a Madina. An ka zauna da su, akwai Yahudawan Bani Nuzai da waɗanda manzon Allah Banu Qainuqa da manzon Allah ya kulla sulhu da su, an san yadda an kai sulhun, ba irin wannan shiririta da ake yi ba. Don haka mala ya ce wato sai dai waɗanda sun ka tuba, tuban waɗanda wato shine tuban robalin ƴan hashi kafin a samu iko gare su. Ƙala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce illal ladzina tabu, sai dai waɗanda sun ka tuba. Ma'ana yanzu hukuncin da an ka faɗa baya sai Allah ya istisna'i. Illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kafin ku samu iko gare su, ba sai an kamo ka ba. Kaje da Allah kana neman ahuwa da yanzu ka bari, sai a ce yaushe, yanzu da ka shiga hannu ko mahi yawan masu cewa suna neman ahuwa da yanzu sun bari, ana saki da sai shi koma mi shi koma samu bindiga ya ci gaba. Da yawa kuke ganin an kama robalin, a yi hira da shi da komi, wata rana kuma sai ku ga an sake dawowa an yi hira da shi. In an ka tambaya yaya an kai, sai ya ce lauya an ka ɗaukan mai shi ya fitar da shi. Don haka Allah maɗaukaki ya ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda sun ka tuba min qabli an taqdiru alaihim, tun kahin a samu iko akan su, kahin ku samu iko akan su. Fa alamu anna Allaha ghafurur rahim, to ku sani fa Allah mai gafara ne mai jin kai. To ita wannan aya da Allah ya maganar hukuncin ƴan fashi, yayi maganar cewa kuma ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai, me wannan aya take nufi? Shi yanzu idan robalin ya tahi yayi ta amsa kuɗin mutane, bayan ya tara, mu ɗauka yanzu irin Bello Turji ya tara miliyoyin kuɗi, kawai sai ya ce ma gwamnati shi ya miƙa wuya, ya tuba tuban gaskiya. To Allah ya ce fa'alamu, ku sani, ku suwa, ku al'ummar manzon Allah, annallaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kaina. To kuɗin mutane fa, shi ana nufin duk kuɗin da ya amsa shikenan sun sha banza, ya ci banza? To ku kalla, saboda adalci na ilimi, sai malai ce wa qad zahaba al-jumhur ila anna tauba tusqidu anhu huquqallah. Jumhur na malamai sun tahi da fahimtar cewa tuba fa, in robalin ya tuba, to tuba yana kadan mai haƙƙin Allah ne. Haƙƙin Allah da Allah ce fa'alamu anna Allah ghafurur rahim, ku sani fa Allah mai gafara ne mai jin kaina. Shi na dama robalin sabon Allah ne ko ba sabon Allah ba? Sabon Allah na. To duk laihin da yayi wanda a tsakani ne da Allah, Allah ya yahe mai. Wa amma huququl ibad, amma haƙoƙin bayi, kuɗin mutane da ka amsa, fa innaha la tasqutu, tuba fa bai kashe su, sai ka ba da kayan mutane. Kuna fahimta? To amma saboda adalci na ilimi sai malai ce wa hatara Dabari, Ibnu Jarir Dabari ya zabi anna tauba tusqidu anhu huquqallahi wa huquqal adamiyin. Tuba tana kadan ma robalin haƙƙin Allah da haƙƙin ƴan adam waɗanda ya ci, illa ma kana qa'iman bi aidihim bi ainihi, sai abin da gashi akwai shi ƙasa. Robalin na yanzu ya yadda zai tuba, yayi giving up, don haka amma kuma ga buhun kuɗi nan gare shi waɗanda ya tare ya amshin kuɗin mutane, an gane su ƙasa. To wannan kan Ibnu Jarir Dabari ya ce su kan ba a bar mai, dawowa zai da su. Fa yuraddu ala ahlihi, zai mayar da wannan zuwa ga masu shi. Warawa anis sahaba ridwanullahi alaihim, shine yayo ruwaya, ya kawo ruwaya daga sahabbai, Allah ya ƙara yadda da su, ma yu'ayyidu mazhabahu, abin da yake karfafan mazhabi ne. Shiwa shi Ibnu Jarir Dabari a cikin tafsiri ne Jami'ul Bayan, wato ƙarƙashin fassarar wannan aya, Ibnu Jarir Dabari da ya zo, domin in baka fahimci wannan ba kuma sai ka kama daji, sai ka ce ai duk robalin in dai ya tuba duk abin da ya ɗauka shikenan, sai a ce kwata kwata ita ayar ba haka take nufi ba. Yaya ayar take nufi? Ita ayar dama shi Ibnu Jarir Dabari yana magana ne, shin ayar tana magana akan kafirai ko tana magana akan musulmi? Domin in tana magana akan kafirai, to shine Ibnu Jarir Dabari ya ce idan mutum yana kafiri, gashi kafiri kuma ya tahiyayi banna, ya tare hanya, ya kwaci dukiya, to lokacin da ya tuba, kuna fahimta, yan musulunta, to yanzu ba sai an ce ya sake dawowa da waɗancan kayan ba. Me yasa? Saboda cewa ya sake dawowa da kuɗaɗɗakin da ya amsa zai sa ya mi ya ce to wallahi ko tuban gabayi na wasa.
Sai ya koma. To ana magana ne kafirai. To ita kuma ayar kwata-kwata ba tana magana ne akan kafirai ba, tana magana akan musulmi. Tana magana ne akan kawai musulmi su ware kawai su zama barayi, su kama kwata kuɗin mutane. Idan kuka bibici tafsirin Ibn Kasirin, tafsirin Imam Al-Qurtubi, kuna fahimta, Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an da sauran tafsirai, za ku ga ita ayar tunda ku kula Allah ta inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Sai Allah ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Ita ayar tana magana ne a samu wata ɗa'ifa daga cikin musulmi su ware, su zama ƴan tawaye, su zama ƴan ta'adda, suna zabce, suna robalin irin abin da ƴan ta'addan muke yi. Kenan abin da saƙon da nika son yanzu ku fahimta shine idan musulmi ya ware ya ci gaba da kwasar dukiyar mutane, to in ya tuba daga wannan, don shi ba kafiri ba ne, in ya tuba daga sata to akwai raddul mazalim. Wannan hadisai ga sunan rututu waɗanda suke magana akan raddul mazalim. Don haka sabanin da malamai sun kai shin tuba na yahe haƙoƙin ƴan adam, ba ana magana akan musulmi ya tuba a ce an yahe mai ba. Misali yanzu a ce ka zama kwamishina ko ka zama gwamnan jiha ko ka zama shugaban ƙasa, duk ka kwashe dukiyar bayan Allah, sai kawai ka ce astaghfirullah Allah na tuba, ka washe da kuka, ba ka tuba ba, to Allah ya karɓi tubanka, shikenan dukiyar shikenan an yahe ma. A'a wallahi hadisan manzo Allah sun nuna sai an mayar suwa, yana cikin sharuɗan tuba raddul mazalim. Kuna fahimta? Mi ka nuna muna haka? Hadisai ingantacci na manzon Allah na daga cikin su annabi sallallahu alaihi wasallam har rantsuwa yayi. Kuna fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha, wallahi sai an mayar da haƙoƙi zuwa ga ma'abutanta. Shin manzon Allah ya san ba a bai suwa shi rantsuwa? Manzo Allah ya ce wallahi sai an mayar da haƙoƙi zuwa ga masu haƙoƙin. Manzo Allah ya ce har sai an yi sakayya tsakanin akuya mai ƙaho da wadda bata da ƙaho. Don Allah dabbobi akwai shari'ar da an ka aza musu. To manzo Allah ya ce ko akuya adda ƙaho ta tuni wadda bata da ƙaho, wallahi ranar alƙiyama sai an tayar da awakin nan, an yi sakayya missa ki tuni wance a rama mata. Don Allah wannan yana yi ma izina akan cewa kai dan adam kai hattara da haƙoƙin mutane ko baya yi ma. Haka ma in ka koma akwai hadisi sahihi wanda Imam Muslim ya fitar, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi dandazon sahabbai, ya ce kun san kowa ne muflis? Sun ka ce wanda ake kira muflis a cikin mu wanda bai da kuɗi bai da abin kuɗi, tantirin maciyaci kenan, babu kuɗi babu abin kuɗi. Da sun ka ba da wannan amsa sai manzo Allah ce innal mublisa min ummati man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa yati kada shatama hadha wa qazafa hadha wa akala mala hadha. Watun wanda ake kira mublis, maciyaci, tantirin maciyaci wanda aka waso su ranar alkiyama, man ya'ti yawmal qiyama, wanda zai zo ranar alkiyama bi salatin, ya zo da sallah irin ta manzon Allah lahiya law Ahlus sunna wal jamaa, wa siyamin ya zo da azumi, wa zakatin ya zo da zakka, lahiya lau babu inda an kai felin, lahiya lau an ka zo da abubuwa na ibada ya zo da su. Don Allah Allah na karɓar ibada in ba irin ta manzon Allah ta ba. To Ahlus sunna na wal jama'a. Sai manzon Allah ya ce amma matsala ya ati ya zo kadasha ta mahaza, ya zagi wannan, wa qazafa haza, yawa wannan qazahi, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wannan, wa safaka damma haza, ya zubar da jinin wannan, wa daraba haza, ya bugi wannan. Waɗannan abubuwan da ya sai manzo Allah ya ce fa yuda haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi. Sai a ba wannan cikin kyaukyawan aiki ne, a ce kai Ahlus sunna wal jama'a, sunna lahiya lau, ga jilsatul istiraha, ga rungume hannu, amma kwasu sallan nan tak. Haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi. Manzo Allah ya ce fa in faniyat hasanatuhu, idan kyawawan ayyuka ne sun ka kare, wato qabla an yaqdiya ma alaihi, kahin abiya bashin da ake bi ne, an yi ta ɗauka, an ɗauke sallar ka ta azhar, ta la'asar, azumin ka na ramadana, an yi ta kwasa ana biya, kyaukyawan aikin ka ya kare gaba ɗaya kafin ayi, kahin a ƙare biyan waɗanda ka zalunta nan duniya, sai manzon Allah ya ce ukhiza min khadayahum, sai a ɗauko miyagun ayyukansu, su waɗanda ka zalunta ɗin, a ɗauko miyagun ayyukansu, fa hat alaihi, a jibga bisa gare shi, sun maɗuri hafin nari, a jefa shi cikin wuta. Ashe wannan yana nuna mami, yana nuna ma a sunnar Manzon Allah akwai mayar da haƙoƙoƙa. Don haka idan ɗan ta'adda musulmi ne yayi robalin ya amshi kuɗaɗɗakin mutane, to idan ya tuba akwai raddul mazalim. Sai dai idan wannan abin babu shi wannan lokacin, to sai a yi mi, sai waton al'umma ta waton shugabanni na musulmi sai su ga ya za a yi su neman mai maslaha da al'umma. Don ba yadda za a yi kaga gawa ne shi ya zo ya kwashe kuɗinka, ya kashe babanka, yanzu kuma ya tuba, hukuma ta ce shi kenan. A'a, dole hukuma kai ko ta sanya ya za ta yi ma, don mi, don a zauna lahiya. Abin da ya kamata Muna shiga haddun ridda ko? Mu dan karanta wani abu tun. Mala ce haddun ridda, wato hukunci na ridda, fita daga addinin musulunci. Alhassu ala shine alhassu ala sabati ala din, zaburar da mutane game da tabbatuwa cikin addini. A zaburar da mutane ka tabbata cikin addini ko ana ha maza ha mata. Duk abin da an ka ƙwace ma ka yadda, amma ka yadda a ƙwace ma addini. Qala Allah ta'ala, Allah madaukake ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda kun kai imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoro ne, wala tamutunna, kakku yadda ku mutu, illa wa antum muslimuna, sai wace kuna musulmi. To ita wannan aya da Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, me fassararta? Sai malamai suka ce to ai Allah madaukake yana cewa fattaqullaha mastada'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Shine fassarar wannan aya. Wasu malamai suka ce a'a, ai ita wannan aya mansuhiya ce ba muhkama bace, an shahe ta da mi cewa ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Abinda ya kamata ku sani cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna aya ce muhkama, tana nan. Abinda ake nuhi kowa yayi gwargwadon abin da yake iyawa, kai gwargwadon imanin ka, wani gwargwadon imani ne, kowa yayi mi, kowa yayi abin da yake iyawa. Dan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi yake cewa abin da dun ni umurce ku da shi, ma na haitukum anhu fantahu, duk abin da na hane ku ku bari. Dan annabi ya hana bari ɗaya akai. Wa ma amartukum bihi, abin da ni umurce ku da shi, sai manzon Allah ya ce fa'atu minhu mastada'tum, ku zo da shi gwargwadon iko. Kai ka san wala ba imanin ka guda da Abubakar As-Siddiq al-Akbar ba. Don haka abin da As-Siddiq al-Akbar ka iyawa yana yiwa baka iya shi. Don haka sai kai mi, sai kai shine ma'anar wato ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoro ne. Wala tamutunna, kakku yadda ku mutu illa wa antum muslimun. To ya zaka yi aiki da wannan aya? Shine ka bibici ayyukan ƙwarai, yau kai, gobe kai, jibi kai, saboda babu wanda adda tabbacin zai kai gobe. Don haka me zai tabbatar ma da mutuwa musulmi? Shine ka rayu kana ibada, kana da'ar Allah, to sai Allah ya kare ma wannan ibadar da kake, sai ka mutu cikin da'ar Allah, sai ka tashi alkiyama, Allah subhanahu wataala ya kai ka aljanna. At-tahziru min ar-ridda, tsoratar da mutane game da yin ridda a bar addini. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗauka ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ji ridda daga cikin ku daga cikin addini ne, mutum ya hita bar addinin musulunci, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. Kun ga sai qaumin ta zo ni kira don a gwada ma girman mutane. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum. Kuna fahimta? Wato abin da ya kamata ku lura, ana zuwa da nikira don ta gwada girman abin da ake magana akai. Don haka ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. Kuna fahimta? Da sannu Allah zai zo da waɗansu mutane, wasu mutane na daban. Ya siffa su take? Allah ya ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Suna son Allah, Allah yana son su. Allah zai zo da waɗansu mutane waɗanda suna son Allah, Allah yana son su. To wai da a ce Allah yana son ka da a ce kana son Allah wahi daɗi? A ce Allah yana son ka don shi a garanti. Don ka yana yiwuwa kana son Allah, Allah bai yarda da son da haka mai ba. Amma in an ce Allah na son ka, to baya son ka sai ya so son da haka mai. Kuna fahimta? To su Allah yana son su, su ma suna sai ne. To ga siffar suna Allah ce azillatin alal mu'minina, masu kankan da kai ne ga mu'minai, tawali'u suke ga mu'minai, ba su girman kai ga mu'minai. Yanzu in ka dibi asalin halittarka, ya kamata ka yi takama, ya kamata ka yi girman kai. Duk wanda ka gani duniya komi matsayi ne, ya yi zama sadda ba kowa na ba, Allah mai sai wani abu. In malami na kaji yana wasa da Qur'ani, yana wasa da hadisi, yana yawo cikin fiqhu, ya san kaza, to Allah ya ce wa ma utitum min al-ilm illa qalila, ba a baku komi na ilimi sai dan kadan, cikin dan kadan kasan dan kadan, wasu na nan na ce ma malami. Ashe ya kamata ka yi alfahari da ilimi. Haka in dukiya ta, duk abin da ka gani kana da shi, to wani dan abu na Allah ya dan ma, an yi waɗanda sun kafi ka. Don shi zaka ga duk Allah ya kawo labarin waɗanda sun ka gabace ku, sai ya faɗa muku cewa an ba su abin da sun ka hina ku. Kuna fahimta? Mina nan a izzatin alal kafirina, kuma masu izza ne ga kafirai. Su ba su ga maciji da kafiri, iyakarsu da kafiri shi addini ne, amma maganar su kaskantar da kai ga kafirai bata taso ba. Shine a izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi saboda Allah. Su yi jihadi da alƙalamin su, su yi jihadi da harshen su, su yi jihadi da ƙarfin su, su yi jihadi da dukiyar su, duk wani abu wanda yake taimakon addinin Allah na zaka yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi saboda Allah. Sannan kuma wala yakhafuna lawmata la'imin, ba sa jin tsoron zargin wani mai zargi.
Duk wanda zai tsegumi, duk wanda zai magana, zargin mai zargi bai damun su, yabon mai yabo bai sa su canza abin da suke. Haka sukan mai suka bai discouraging din su. Yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im. Sala ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Samun wannan ka samu Allah na son ka kana so nai. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu a'izzatin 'alal kafirin, shine azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'imin. Sala ce zalika fadlullahi. Wannan ba ƙoƙarin su na ba, falala ce da wurin Allah wanda yu'tihi man yasha, yana bayar da ita ga wanda ya so. Ko kayi ibada kamar mi, baka samun darajar waɗannan mutane. Su sun riga sun sha, duk mai sha abin da Bahaushe ka ca ruwa ta sha, su sun riga sun tsira. Don haka Allah maɗaukaki ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwanci na ko masani mai ilimi. Ma'ana Allah yalwantacce na, yana iya ba kowa. Don haka dogara ga Allah, tashi ka roki Allah, Allah zai baka. Abinda da ya kamata ku lura cikin ayar shine maganar mi man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ja da baya daga cikin ku game da addini. Don ka sani shi addini ko da kai ko ba da kai bai za a yi, ko kai sunna ko ka yi za a yi, in ma ba kai ba sai Allah ya kawo masu yi. Don haka gara ma kai hankuri a yi tare da kai. Kuna fahimta? Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u. Wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su guje ba su kafirai, yuqatilunakum suna yaƙuwarku, hatta yaruddukum an dinikum, sai sun mayar da ku daga addinin kuma ana sun suka sai kun yi ridda, suna ta yaƙuwarku da kafafen yaɗa labarai da wasu barazanoni da komi, ba za su guje ba suna yaƙuwarku sai sun mayar da ku daga addinin ku in istada'u, in har sun samu iko. Ma'ana za su yi tayi, su yi yau, su yi gobe, su yi jibi, a yi muku yaƙin tunani, a ce ai hadisan da kun kasancewa suna kawo ma mutane rudani, bai kamata ana karanta su ba, kamata ai ka zama social ustazu, in kaga mutanen gari ba su son a karanta hadisi kaza ka bashi, abin da kaga mutane na so wannan shi an wayewa, shi usulubi mai kyau, sai sun mayar da ku daga addinin ku kun yi ridda inistada'u. Sai Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, duk ko wanda ya ridda daga cikin ku daga addini ne, fa ya mutu wa huwa kafirun, har yayi rashin arziki ya mutu yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum, irin waɗancananka waɗanda anka ambata ayyukansu sun roshe fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, irin waɗannan su ne mutanen wuta, hum fiha khalidun, kuma su abin kaddara ma dawwama ne. Duk wannan Allah yana shajja'a wato al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka zama kana da aqida, duk inda an ka shiga aqidarka tana nan, ko rawa ba ta yi balle ta garkaza. Ya zama duk inda kake mai son ka ya so ka don Allah, wanda zai kin ka ya ƙi ka don Allah. Ya zama sanadiyar addini wani ka kinka, sanadiyar addini wani ka kulla ma sharri, babu abin da za su yi ma, duk sai sun gama sharrin wallahi ka girgije ka hurci. Saboda ka'idar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da duk al'umma za su taru cewa su cutar sheka, ba za su iya cutar sheka da komi ba sai abin da Allah ya kaddara gare ka. To ko ba za ka ɗauki wannan aƙida ba sai ka yi mi, sai ka yi riko da addinin da Allah ya aiko manzon Allah. In ka zama ranki ranki, ka zama baka damu da addini ba, to sai ya zama abin da bai kamata a ji tsoro ba yana baka tsoro. Sai ya zama ko iska ya buga sai ka zabura. Amma wallahi in dai ka yarda da Allah, ka yarda da maganar manzon Allah, ba wani abu da zai tada ma hankali. Duk abin da ya taho kyam yake iskoka. Wannan shine aqidar mumini na ƙwarai. Ina da ƴan bayanai da nake son in yi. Na daga cikin bayanan da nake son in yi shine in ja hankalin al'ummar arewacin Najeriya. Yanzu dai ta bayyana ga hili cewa komi rashin ganewar ka ka fahimci cewa gwamnatin tarayya ba maganar tsaron arewacin Najeriya a gabanta ba. Babu maganar tsaron arewacin Najeriya gaban mi, gaban gwamnatin tarayyar Najeriya. Mafi karamci abin da mun kahi tsammani, mai girma shugaban ƙasa in ya zo jawabi ya ɗan taɓa wasu matsaloli da ke faruwa arewacin Najeriya. Wannan yake nuna ma ashe makusanta shugaban ƙasa ɗayan biyu, ko dai ba su haɗa ma shugaban ƙasa halin da muke ciki ba, ko sun haɗa ma yayi kunnen uwar shagu. Yanzu tsakani da Allah hankali na ɗaukar sojojin mu, zaratan sojojin Najeriya da an ka halbo cikin jirgi kwanan baya, waɗanda 'yan ta'adda sun ka halbo su, sun kai musu kisa na da gangan, hankali na ɗaukar shugaban ƙasar Najeriya ya jawabi bai yi magana akan su ba. Hankali na ɗaukar 'yan mata da an ka ɗauka Zamfara, shugaban ƙasar Najeriya ya yi jawabi bai magana akan su ba. Ya kuke tsammani inda a nan Barana ko Enugu ko Akwa Ibom an ka ɗauki waɗannan, kuna tsammanin shugaban ƙasa na mancewa da su? To amma babban matsalar da mun ka samu, 'yan ta'adda uwayen gida sun ka samu arewacin Najeriya. Abinda Bahaushe ka cewa mai uwa bakin murhu bai cin tuwo gaya. In ba ku manta ba, can kwanan baya na sha bayanai na cewa su Bello Turji da su Ado Aleru da su Halilu Sububu, wasu mutane ka sun dole sai sun wanke su tatas.
In ba ku manta ba, na sha kawo muku bayanai na cewa ana taimakon su da kuɗi, manyan kuɗi. An yi ta tsegumi, an yi ta maganganu. Murtala Bello ba bari ya kai ba, maganar ka maganar banza ta, ko kun yi maganganu aikin banza ne. A'a, maganar da Murtala Bello ka faɗi dalilai yaka nunawa kamar rana lokacin azhar. Na faɗa muku cewa special advisor na tsohon gwamnan Zamfara ya taɓa hitowa yayi bayani. Mi ab bayanin da yayi? Yace an sai ma 'yan ta'adda Hilux guda 34. Guda nawa? Guda 34. An ware kuɗi sama da naira miliyan 200 an ka sai ma 'yan ta'adda Hilux guda 34. Da baki ne yake faɗin an ba Bello Turji guda, an ba Halilu Sububu guda, Ado Aleron Gada, 'yan ta'adda sun kai declaring ne a matsayin wanted. Ado Aleron Gada ya kashe sama da mutum 100 ana nema nai, yau gashi nan wasu sun ɗauke su sun jagoranta shi, wai shi ke jagoranta sulhun da ake da 'yan ta'adda. Kuna fahimta? To shi ma yana cikin waɗanda an ka ba Hilux. Tsakaninku da Allah, sulhun da aka yi sulhun gaskiya ne? Sulhun gaskiya na? Mu abinda mun ka ce, in dai sulhu za a yi na gaskiya, to 'yan ta'adda za su aje makamansu. In sun aje makamansu, su dawo ƙarƙashin gwamnati, sai su taimaka a yaƙi waɗanda ba su aje makamansu ba. Kuma don Allah, arewacin Najeriya akwai jiha guda wadda ba a yi sulhu da 'yan ta'adda ba? Akwai. Duk jihohin da adda matsalar 'yan ta'adda an yi sulhu ya hiso shurin mataki, ya hi a ƙirga, amma sulhun na banza na, saboda ba sulhu na irin wanda Allah ya yarda da shi ba, ba sulhu na irin wanda manzon Allah ya yarda da shi ba, sulhu ne na yaudara. Kai shi wannan special advisor na tsohon gwamnan Zamfara, wakilin Bello Turji, yake cewa wannan abin da ake tsakanin Katsina, Zamfara, Sakkwato, ana wannan abin ne don kasuwanci, harka ce an ka buɗa ma wasu mutane don su yi kasuwanci. Ta bayyana yanzu ko bata bayyana ba? Yau kenan 'yan ta'adda sun maida sojojin Najeriya kamar kuda, su kaci sojan Najeriya ba a komi, su kashi police Najeriya ba a komi. Ya Allah, kawa sojojin Najeriya mahita. Ya Allah, kawa sojojin Najeriya mahita. Jami'an tsaronmu da ake kashewa kamar an kashe banza, Allah kana da iko, Allah ka ba su kariya. Wannan abin bakin ciki na, abin ayi kuka, abin da zai baku mamaki fa, tsohuwar gwamnatin Zamfara haka ta hito ta koda ma duniya cewa Bello Turji ya karɓi sulhu, ya tuba. An kasa RFI sun ka yaɗa maganganun cewa Bello Turji ya tuba. Saboda rashin imani da rashin ganin tausayi da rashin son gaskiya, an ka tura mataimakin gwamnati officially ya hito ya yi jawabi wai yana jinjina ga Bello Turji. To don Allah, wannan ta'addanci na ko ba ta'addanci ba? To mu ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba a saran mumini so biyu ga rami. To mu ɗauka in an yi kullawa da su suna komowa suna walwalewa, don Allah akwai dalilin da zai sa a koma riƙe su a ce a ci gaba da yin abin da aka yi suna kashe mutane? Lokacin huɗu an ka faɗi Bello Turji ya tuba, ranar da an ka faɗi maganar, mataimakin gwamnan Zamfara yayi jawabi, ni hito ni ƙaryata maganar, an kai ta zage-zage. Da yake Allah ba azzalumi na ba, ba a mai da sati biyu ba, Bello Turji ya je cikin Zamfara, ya je masallacin Juma'a, ana jiran liman ya hito, wani ya taho yana nasiha, kahin liman ya hito ya kwashe mutum 42 ya wuce. Saboda haka 'yan ta'adda ɗaurin gindi sun ka samu arewacin Najeriya. Don shi nika faɗa muku akwai lafuzan da nake amfani da su, ina cewa in an gama da turuzan daji akwai turuzan mi, akwai turuzan birni. To matsalar da akwai yanzu, akwai turuzan birni har cikin gwamnatin tarayya. Wannan magana haka take. Duk wanda zai tsegumi, tsegumin banza za kai. Abin da ya kamata a tunkari Murtala Bello, wai turuzan birnin gada yake cewa suna nan cikin gwamnati, akwai su ko babu su? Wallahi waɗannan maganganun duk wanda bai taki yaƙini ba bai faɗin su. Ko yana faɗin su? Duk wanda bai taki yaƙini ba bai faɗin irin waɗannan maganganun. Yanzu ku diba ku ga mu abin da ya kamata ku sa ayat tambaya. Yanzu gwamnatin tarayya da ta hito ta ƙaryata an yi zama cikin Zamfara da 'yan ta'adda, an yi zama da su, gwamnatin tarayya ta ce ƙarya na ba a yi ba, don Allah sun ji kunya ko ba su ji kunya ba? Yanzu akwai wanda zai koma yadda da maganar gwamnatin tarayya? To abin da ya sa mutanen arewacin Najeriya sun ka jefa musu question mark, inda gaske gwamnatin tarayya kai mi ta ka ɓoyo ga asani? Ai kamata ya gwamnatin tarayya ta ce eh, lalle mu mun ka yadda aje a yi zama da 'yan ta'adda. To kaga da gaske na, ashe wani abu a ƙarƙashin ƙasa, su 'yan ta'addar akwai wata harka da aka yi tsakanin wasu mutane da su, shi ake ɓoyewa ka a gane. To Allah ya tona asiri. Muna roƙon Allah ka ƙara tona mu turuzan birni asiri. Abin kunya wai kadiba wai sojojin Najeriya da an ka sani zarata, waɗanda in wata ƙasa ta samu matsala su ake turawa, wai sai ga sojojin Najeriya suna roƙon ɗan ta'adda. ‘Yan ta'adda suna roƙonsu cewa daga nan titin da ya tashi da nan zuwa Tsafe muna son a battare shi. Kamar kun tambaya me illar da ba ku son ‘yan ta'adda su tare, sai sun kace saboda manya na bi hanya. Kun ga wannan ko ba ku gani ba? Duk wanda bai gani ba ya jira, zan saki bidiyon kowa ya gani. Roƙon ‘yan ta'adda aka yi don Allah titin da ya tashi zuwa Tsafe don Allah ka a tare shi saboda manya na bi wannan hanyar. Kenan inda manya ba su bi a yi mi?
Don shi nace muku 'yan ta'adda ba tuba sun kace za su yi ba. Don haka in sun samu malamin da bai fahimce su ba, bai fahimce yaudarar su ba, za su ce a karamaka Allahu, ya za a yi mutane su ce za su tuba, a ce ba a karɓar tuban su? Akwai wanda ya ce ba a karɓar tuba? Mu abin da mun kace, duk wanda ya ce ga ɗan ta'adda tuba zai yi, hito ya bayani ina ɗan ta'adda da ya ce zai tuba. Ɗan ta'adda yana amsar dukiya ga gwamnati, bayan ya amshi dukiya ya koma da makamai ne ya ci gaba da kashe mutane, kuma a ce an yi sulhu. Muna roƙon Allah, Allah kai ɗaya ka ewa mutanen arewacin Najeriya mahita, ya Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, halin da an ka sa mutanen arewacin Najeriya ka san zalunta suna an kai. Ya Allah, duk wanda ya zalunce shi Allah ka kare mai tsara. In ka kare shi ka hana mai tashi. Ya Allah, in suna da rabon shirya Allah ka shiryar da su. Ya Allah, ga mutanen jihar Sokoto nan cikin matsala, ba su da mahita, ba su da madogara sai kai, ya Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, mutanen gabacin Sokoto da a cikin bala'i, mai girma gwamna ya ma ki yadda gwamnatin tarayya ta gano ana cikin matsala, don ya ce wuri guda a saura. Allah ka san ba wuri guda a saura ba. Allah ka san gabacin Sokoto ko ina matsala ta, ya Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ga Zamfara nan cikin matsala, ya Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ga Katsina nan cikin matsala, ya Allah ka yi musu mafita. Abin da ya kamata ku sani cewa mu ci gaba da addu'a, ba wanda addu'a ba ta iya karewa. Duk wanda adda hannu cikin wannan bala'i da ake wa mutanen arewa, ya Allah ka san shi ina shiriwa, Allah ka shiryar da shi. In bai shiriwa, ya Allah ka kare muna shi. Ya Allah, duk mai son sai ya ba yan ta'adda mafaka ta ƙarhi da yaji saboda yana ganin yana da wata dama ta mulki ko ta wani abu, ya Allah ka san shi yana shiriwa, Allah ka shiryar da shi. In bai shiriwa, Allah ka yi muna magani ne. Ya ku al'ummar Najeriya, mu ci gaba da faɗa ma Allah irin wannan. Jami'an tsaron mu wallahi sun zama abin tausayi. Sannan mu yi jinjina da yabo da addu'a ga mutanen Kebbi. Mutanen Kebbi sun haihu sun gwada ɗiyana. Kun san abin da sun kai? Ba mun yi gwamnatin jihar Sokoto ta ki yadda a ɗauki civilian JTF don su kwato mutanen da an ka ɗauka ba. Mun ka ce musu ku tashi da kanku ku ku kwato mutanen ku, ko gwamnati ta yadda ko ba ta yadda ba. To shekaran jiya ranar Laraba mutanen Kebbi suna jin gwamna yayi jawabin nan, sun ka san gwamna bai ma da manufa ta ya kawo zaman lafiya jihar Sokoto. Dan haka sun ka yi ayari, sun ka tashi, sun ka shiga daji, sun ka je sun haƙwato mutanen da kun ka ji na faɗa an ɗauka wurare daban-daban, Mazoji, Zugu da sauran wuraren da na faɗa cikin Kebbi an kama su. Waɗannan bayan Allah sun ka shiga sun ƙurun daji, sun ka kwato mutum 32. Don Allah sun yi abin ayaba ko ba su yi ba? Inda wannan ƙasa da gaske aka yi bai kamata a karrama su ba. Allah ya yi ma mutum biyu cikawa cikin su, an halbe su, muna roƙon Allah ya karɓi shahadar su. Manzo Allah ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Annabi ya ce duk wanda an haka shi wurin kariyar dukiya ta yayi shahada, wanda an haka shi wurin kariyar jini ne yayi shahada. Ya Allah, waɗannan bayan Allah, Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka ƙarfafa waɗannan mutanen. Saboda haka abin da muka cewa yanzu gwamnatin tarayya dai asirin ta ya tonu. Ba ta da nuhi na kawo tsaro arewacin Najeriya, ba shi yadda dame su ba. Shi shugaban kasa yana wurin yawace yawace ne, ba mu ma san inda yake ba. Ana ganin ya bullo, mun aza magana tsaro a gaba ne, ashe wallahi shi harkokin gaba ne a gaba ne. Wai saboda rashin sanin ciwon kai, wai hakka je wai dan Najeriya na batun wai bukin samun yanci. To yanci mun ka samu, mi a bambancin mu da lokacin bauta? Tsakaninku da Allah akwai wani abu da muke ciki yanzu wanda adda bambanci da lokacin kafin a samu yancin kai? Allah ya ji kan babban malamin hadisi Allama Auwal Albani Zaria. Yace Najeriya ta zama tana ƙarƙashin mulkin mallaka yafi halin da ake ciki yanzu. Ilimin su da ci gaban su da wayewar su da yafi halin da ake ciki yanzu. Ya Allah ka kawo mana zaman lahiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.